Haka malaman hadisi suka sha wannan wahalar. Amma sai ga mutum ya zo yana kushe abin da malaman hadisi suka yi. Ya ce kawai ƙur'ani zalla. An gane? Kuma duk wanda yake so ya soki hadisan manzala sallama, yanzu an shigo da wani wayo. Wai da hadisin da bai taba daraja annabi sallallahu alaihi wasallam ba sun yarda da shi. Su yan ƙur'ani ne, su yan kalakatan yan tatsi ne. Sannan duk hadisin da bai zo da ta'addanci ba, har ma shi kartagin nasu ya zo na cewa wai wannan wai shi bai da hadisin da ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Me yasa bai da hadisin ba? Saboda lafazin umirtu an uqatila an-nasa, an umarce ni in yaki mutane har sai sun shaida babu an bauta bisa cancanta sai Allah, sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. To kaga wannan aya akwai jahilci a ciki. Dama an kace hadisi ya wato kamar ya taɓa janabin annabi ko kana ganin wannan, to mummunan fassara kai masa ko kana da mummunan manufa, dama tawili zaka masa mara kyau ko dama kai mummunan manufa ce. Amma tunda za gane Qur'ani da hadisi daidai suke tafiya kuma akwai hikima a ciki. Inda Allah ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum, nan ba ta kai yake ba kuma Qur'ani ne. Da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Mana ya ku wanda kuka imani, waɗanda suke kewaye da ku, waɗanda daga kafirai ku yaƙe su, kuma su ji tsanani da takura da gare ku, kuma ku sani Allah yana tare da masu jin tsoron Allah ne kawai, musulmi kenan. Mai bambancin wani ayat da wannan hadisi? Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Duk ba magana yaki bace, amma me yasa aka ce ayi, kuma yaya ake yi, kuma a wane ne ake yi? Kaga dai ya jahilci wannan, sai je soki hadisi cewa wannan hadisin bai ba, ya manta da waɗannan ayoyin wanda babu ta'addanci a ciki. Dukan suna koyar da wato zaman lafiya da kuma hanyar yada addini da kuma maganin tsagerinci ga wanda suke lakucewa addini hanci. In ka ce ƙur'ani zallafa, to da ƙarshe sai ka zo ka kare ta kanka. Wani bawan Allah ya zo yawa shi shugaban 'yan tatsi ne ɗin tambaya cewa mutum ne ana kasuwanci, sai je kasuwa sai siyo kaya. To akwai kuma waɗansu wanda suke sai da kayan su ma a gari, sai suka ji labarin wannan farashi ya tashi, shin su ma za su iya ƙarawa? Na alamun gane? Misali wannan bawan Allah yana kasuwanci, kai ma kana yi, kai kana gida, shi kuma sai je sarin kaya. Kaddara kayan ana sai da su 1,000, da ya je sai ga sun koma 1,200. Ma'ana kuna sarowa 1,000, kuna sayarwa 1,200. To da ya je sai ga kayan sun koma 1,200. Shin wannan wanda yake a gidan za su iya karawa? Ma'ana ga tsohon kaya ne, to su ma za su iya kara, tun da wannan da ya siyo 1,200 dole sai da 300 ko da 400. To su ma wannan tsohon kayan za su iya siya da 300 ko da 400? Bayan ya gama shawaginsa sai ya ce za su iya. To tambaya, ina aya? Ina aya take? Tunda ka ce za a iya, mu a mutu maka muke za a iya ko ba za a iya ba. Amma wannan bayanin da duk surutan da kai ka zo ka ce eh zai iya karawa, to ka kawo mana ayar da ta ce za a iya karawa. Ka gani ƙarya ne. Dole sai da bayanin manzala sallama za ka fahimci alƙur'ani. Allah shi da mu. To wannan hadisin an karɓo shi daga sahabi Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa yadda. Yace ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni aqulu wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-layla ma 'isht. An ba manzala sallallahu alaihi labari cewa shi Abdullahi dan Amr dan As ya rantse da Allah ya ce lalle sai na azumci dukkan wuni, mana kullun azumi zan ringa yi, sannan kullun sai na yi sallah da dare matuƙar ina raye. Wannan shine alƙawarin da ya ɗauka. Kamar kai ne suka ce kullun sai kaya azumi, kullun sai kayi sallar dare. Naka fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta alladhi qulta dhalik, Kai ne wanda ka faɗa haka? Fa qultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi. Sai ya ce wallahi na faɗa ya ma'aikin Allah. Babana da mahaifiyata da mahaifina fansa ne a gare ka. Fa qala, sai annabi sallama ya ce fa innaka la tastati'u dhalik. La tastati'u dhalik. Yace kai ba za ka iya yin wannan ba. Ya fi ƙarfinka. Fasum wa aftir. A'a, ka ringa dai azumi, yin azumi wata rana wata rana kana cin abinci. Wa kum wa nam, wani lokacin kai bacci, wani lokacin kuma kai mai sai kai tashi kai sallah. Sai ce wa sum min ash-shahri thalathata ayyam, ka ringa yin kuma azumi na kwana 3, al-yamul bid, 13, 14, 15, su ne ranakun haske. Daga nan wata yake fara yin haske har ya cika 13, 14, 15. Fa innal hasanata bi ashri amsalha. Da haka duk aiki ɗaya za a baka lada 10. Yanzu misali in kai azumi 10, in kai azumi guda 3 a wata, za a ninka masu 10. Nawa kenan? 30. Kaga zama duk zamanin azumi kake. An gane? Shi sa manzala ya ce wa dhalika mithlu siyami dahar. Wannan zai zama kamar duk zamanin ka azumi kake. Kayi uku an mai da su 30, kayi uku an mai da su 30, kayi uku an mai da su 30, kullum azumi kake. Qultu, sai sahabi Abdullahi ibn Abbas ya ce a fa inni utiqu afdala min dhalik. Ya ma'aikin Allah, ni fa azumin da zan yi zai fi wannan. Eh, ina da ikon da zan yi sama da wannan da ka bani. Qala fasum yawman wa aftir yawmayn. To yanzu an canja ma. In kai azumi yau sai kai kwana biyu ba kai ba. In kai azumi yau sai kai kwana biyu ba kai ba. Za ka azumi guda guda nawa a cikin wata? 10. 10. 10 kuma za a ninka ma shi so 10. Da haka qultu, sai ce utiqu afdala min zalik, ni zan iya yin sama da wannan, ina da ikon yin sama da wannan. Qala fasum yawman wa aftir yawma. Manzo Allah ce to ga wata ka'idar, bara ƙara ma. Yau kai azumi, gobe ka ci. Yau kai azumi, gobe ka ci. Kaga zai rabin shekara yana me? Yana azumi. Sai ce fa dhalika mithlu siyami Daud wa huwa afdalu siyam. Yace wannan ya zama irin azumin Annabi Dawud, kuma shine azumin da yafi kowane azumi falala. Fa qultu inni utiqu afdala min dhalik. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, zan iya yin sama da wannan. Kala, sai annabi ya ce la afdala min dhalik, ba wani azumi da yafi wannan. Shine ƙarshe, kai yau gobe ka huta, kai yau gobe ka huta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, la sawma fawqa sawmi akhi Dawud. Nace kalmar akhi tana cikin ina? Tana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 770. Amma in ta Bukhari da Muslim ce babu maganar akhi. Manzo Allah ce ba wani azumi sama da azumin dan uwana Dawud. Shatru dahri, rabin shekara ko rabin zamani. Sum yawman wa aftir yawman, kai azumi yau gobe kuma kai mai ka ci abinci. To wannan shine tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawa a Abdullahi dan Amr dan As. To shi sa a ƙarshen rayuwarsa, kamar yadda ya faru, wato sai da ya dinga yin burin dama ya karɓi sauƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa na yin azumi guda 3 a rana. Muna gane ha? Saboda ya riga ya girma, ya manyanta, ya kuma ya riga ya ɗauki wancan ɗin. To abinda wannan hadisin ya koyar yana da yawa. Na farko dai akwai kamalu shari'atul islamiyya wa bayanu mahasiniha bi ta'in nafsi haqqaha al-maddi wal ma'nawi. Muna gane? Wato cikar shari'ar musulunci ta yadda ta bawa cikar shari'ar musulunci da kuma kyawunta ta yadda ta bawa hattare haƙƙinta, an bawa rai haƙƙi. Abu na biyu, jawazul ikhbar bi mahasin al'amali idan lam yuqsad riya. Ya halatta ka ba da labari da wani aikin ka mai kyau matuƙar bariya kake nufi ba. Abu na gaba, anna hadha al-ikhbar qad yakunu dafi'an lil ghairi an ya'mala mithla amali. Wannan labarin da zaka bayar Tunda har da ƙarshe ka zo ka ji dama ka karɓi kusa, dama ka ɗauki sauƙin, to zai sa wani ba zai jibgo kansa aiki da yawa ba. Muna gane ha? Abu na gaba, cewa shi malami ko mai yi wa mutane tarbiyya ko mai hukunci in ya san wani daga cikin ɗalibansa yana yin wani abu kamar wanda ya saba shari'a, to ya hana shi. Shi sa da ya ce inni utiqu afdala min zalika, ya ce la afdala min zalik. Abu na gaba, mai yin fatawa ya yi wa mutum bayani dalla dalla. Abu na gaba, shiddatu mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li Abdullahi ibn Amru radiyallahu anhu, wa hadhihi min manaqibihi wa fadaili. Wato tsananin ƙaunar da manzo Allah sallama yake wa Abdullahi dan Amr dan As, kuma wannan matsayi ne ga shi Abdullahi dan Amr dan As din, kuma falalarsa ce a ce annabi yana son ka. Yanzu a ce kana rayu, manzo Allah ya ce ina son ka, koyi wani abu da yana son ka, ai ka haye. Dan manzo Allah ba zai taba son wanda Allah baya so ba. Duk wanda ya ga manzo Allah sallama yana so, to Allah yana son shi. Wannan ya nuna an so mutum istihbabu saumi thalathati ayyam min kulli shahr. An so akalla mutum ya ringa azumi uku duk wata. Ranar 13, 14, 15 ka ringa azumta. Kar ka yadda baka azumin nafila. Shi azumin nafila yana ƙara lafiya, sannan ga lada. Ya inganta manzala sallama, za mu karanta a gaba. Manzala ya ce duk wanda ya azumi guda ɗaya dan neman yardar Allah, za a nisantar da shi da wuta tafiyar shekara 70,000. A so tafiyar shekara 70, tafiyar shekara 70. Da azumi ɗaya tafiyar shekara 70 nisan ka da wutar jahannama. A shekara in ka so za ka yi azumi 100 na nafila, duk sati kai biyu. To in ka ce wannan ɗarin su 70 dubu na, to wannan an tseratar da kai daga wutar jahannama. To za ka sai a dage. Ana son bayi su zama suna da ijtihadi, suna ibada. Ai sallar dare, kar ka yadda baka sallar dare. Mun gane? Sannan a ringa azumin nafila. Abu na gaba, jawazu siyami yawmin wa iftari yawmaini. Ya halatta, wannan azumi ne da ba saba yi ba. Kai azumi yau, kai kwana biyu ba kai ba, kai azumi yau, kai kwana biyu ba. Ai ina jin zai wala ga wanda yake yi, amma azumi ne mai kyau. Duk wata kana da azumi 10, duk wata kana da azumi 10. Sannan kuma ya halatta jawazu siyami yawmin wa iftari yawmin akhar. Kuma ya halatta kai azumi yau gobe ka ci, kai azumi yau gobe ka ci. Shi kuma nan zaka samu azumi 15 a wata. An gane? Kuma wannan shine irin azumin Annabi Dawud. Kuma irin wannan azumi shine azumin annafila da yafi kowanne. Anna hadha sawm afdalu sawmin yaqumu bihi al-abd. Wannan azumin naka ci yau gobe ka kai azumi, ka ci yau gobe ka azumi, shine mafi falala. Sannan mu sani duk wani aiki na alkhairi da zaka yi, annal hasanata bi ashri amsalha, dukkan wani aiki sai an ninka mashi so 10. Abu na gaba, tahrimu sawmi dahar. An hana ka azumce, an hana yin azumtar zamani gaba ɗaya. Na Abdullahi dan Umar abin da ya ce zai yi kenan. Abdullahi dan Amr dan As cayi kullun zai azumi da rana, da daddare zai sallah, ko ba haka ba? Zamani, zaman ko al'asr shine ad-dahr. An gane? Sannan annahyu an qiyamil layli kullihi ala dawam. Sannan an hana dare gaba ɗayansa ka ringa yin sallah a ciki, kuma ka dawo kana yi. Dare na shiga ka fara sallah sai asuba, a'a. Wani yanki na dare kai bacci, wani yanki na kuma ka tashi kai sallah. Sannan wannan hadisin ya nuna alal abdi an ya'khudha min al ibadati ma yaqdiru alaiha. Dan adam yayi ƙoƙari in zai ɗauki wata alƙawari na wata ibada, to ya ringa yin abin da zai iya, dan kar ya je gamu da damuwa ko wahala. Abu na gaba, al-istidraju fi ta'lim. In za a karanta da mutane, a karanta da su a hankali, a hankali, a hankali. Haka manzo Allah ya ringa taho da shi a hankali daga azumi guda uku aka dawo a hankali, a hankali. Ina ba ta mun gane. Sannan abu na 23 da aka so shine ash-shafaqatu 'ala al-atba. Masu binka ka ringa tausasa musu.
Ka ringa tausaya musu. Wal hirsu alaihim, ka ringa kwaɗayin alkhairi zuwa gare su. Wa badlul was'i fi sabili sa'adatihim, ka ringa yaɗa hannunka dan su ji daɗi, ka ringa ƙoƙari dan su ji daɗi. Abu na gaba, bayanu fadlillahi alkarim, bayanin falala Allah mai girma, haithu ja'ala alhasanata bi ashri amsalha, ta yadda Allah in kai abu ƙwaya ɗaya sai ya ninka mashi 10. Wannan ai falala ce da karamci, ko ba haka ba? Yanzu mutum ne ka je ka mai aiki, aikin da ka mai zai baka ₦10,000 in ka tashi a wuni, amma maimakon ya baka 10,000 sai baka 100,000, ya zaka ji? A ja ka wannan duk duniya fa ba irin shi. Lala mun gane? To haka Allah yake bayi. Sallar da kai ta magariba yanzu in aka karɓe ta sai an ninka ma ita sau 10, amma da laifi ne kuma kai shi kuma ɗaya za a rubuta ma. Amma da haka wani sai ya cike littafinsa na zunubi ya shiga wuta saboda tsabagen rashin rabo. Allah ya tsare mu. Sannan wannan hadisin ya nuna annahyu anil guluwi fil ibadati wat takalluf fiha, an hana ka wuce gona da iri wajen ibada. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani in ka kula, ai in zai magana wanda ya shiga aljanna, requirement din ba ta yake cewa aiki da yawa ba, sai dai ce aiki nagari, al'amalu salih. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im wal ladina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudlamuna nakira. Kaga aiki nagari ake buƙata. Da Allah mun gane? To malamai sun yi saɓani cewa wannan azumin ka azumci zamani gaba ɗaya, hanin da